Jigida, jigida, jigida. Ke ma kina cikin wayanda ba sa sa jigida? Baki san amfaninta ba? Kin iya zuba sarƙa da ɗan kunne. Amfanin me za su yi miki in ba su ƙawata adonki ba? Ga abin da za ki sa ki ja hankalin mijinki? Ku aje batun ta magani a gefe, ba maganar ta magani nake ba. Maganan amfanin jigida nake so in muku, kuma da yawa daga cikinku da jigida aka ƙwace mazajenku. In ba ku sani ba, ku sani. Jigida da kuke gani, amfaninta gurin mata aure, matar aure na ce, matar aure, kar a canza min kalami na. Akwai namijin da wallahi ƙarar jigida kawai ya ji ta ishe shi, domin ita jigida ai 'yar saƙo ce, 'yar aike ce. Ƙararta kawai ya ji, musamman wajen mu'amala ta aure kuma, wannan ƙarar da take tana ƙara namiji nishaɗi da wani shauƙi wanda ma ba zai misaltu ba. Idan biki sani ba, yau ni na fito na faɗa miki. Ba maganar jigidan magani nake ba, normal jigida da kuka sani, duwatsu dai da ake shirya su a ɗaura su a ƙugu. Sannan maza ku fahimta, ba wai kowace mace bace don ka ganta da jigida shikenan ta sa jigida ne don ta mallake ka. A'a. Saboda matan nan na waje da suke sa jigida da wata manufa. Shi yasa ita matarka ta sunna ta sai wannan jigida domin ita ma ta ja ra'ayinka, ta ja hankalinka da wannan jigidar. Akwai namijin da jigida ya hanga a jikin mace ya ishe shi, ba sai kin sha magani ba wallahi. Ba ruwanki da magani. Akwai wa'annan mazan wanda jigidar kawai zai hanga a jikinki zai ƙara masa ƙaimi da shauƙin san abin fiye da yadda kike tunani. Hajiya ta, baki da buƙatar wani man power. Jigida ita kaɗai man power ce ta maza. Ƙararta, sautinta, musamman lokacin da ake mu'amala ta aure. Kawai an zo an rufe ku a kwali, ana ta faɗa muku aibin jigida, ba a fito an faɗa muku amfaninta ba. Saboda da yawanku, wasunku da sun san amfaninta, da ba su wahala ma da zuwa gurin wasu bokaye. My sister, da biki wahala zuwa gurin wani boka ko malami wai kina neman taimako kishiya ta ƙwace miki miji ba. Kin san amfanin jigida gurin macen da take da kishiya kuwa? To ai bari ki ji. A kissa mata, kissa da ake cewa ta mata ko, jigida tana taka muhimmiyar rawa, musamman in gidanku ɗaya da kishiya, musamman kishiya mai laɓe. Kun san akwai wasu matan masu jarrababben kishi, wannan ma ba kishi za a ce ba, jahilci ne. Za ki ji mace tana mu'amala da mijinta amma kishiya kunnenta yana kai. To jigida 'yar aike ce mai sa kishiya hawan jini. La ilaha illallahu, da kin san amfanin ta, ke da kike tunanin an ƙwace miki miji, ke da kike tunanin an ƙwace miki miji, da kin jarraba, da kin ga ikon Allah, da biki wahalar da kanki ba. Sannan mu sani mu tsarkake zuciyoyinmu. Dukkan wani abu da ban ce babu jigida ta magani ba, akwai jigida ta magani, amma ki sani ba wai jigida kaɗai ba ce ba shirka. Abubuwa da dama ana yin shirka a cikinsu, wanda ba dole sai a cikin magani ba. Kawai mu tsarkake zuciyoyinmu, mu ji tsoron Allah. Sannan kina matsayin mata aure, ba a hana ki ki yi duk abin da zaki ki ja hankalin mijinki ba don ki riƙe mijinki ko don ki raba shi da mata na waje. Ba a ce kar ki yi ba, in dai bai saɓa wa shari'a da addininki ba.